Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan itikafi da ladubban da ya kamata mutum ya sani a cikin itikafi. Mun yi magana akan cewa shine itikafi shine yanke alaka daga dukkan halittu da wato shagaltuwa da yin alaka da kusanci zuwa ga Ubangijin talikai, Ubangijin halittu, shine Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin irin wannan tsari muka ce ya kamata a ce mutum ya zama abun da ya kai shi itikafin ne ya baro shi daga gida shi kawai yake yi. Ba zai yi wani abu ba wanda ba shi ba sai abun da yake na lalura dole sai an yi shi. Bayan gida, fitsari, ko wanka idan bai zama dole ba, ka tsallake kwanaku da dama domin ka yi, domin ba abun da kake ba datti ba inda kake fita. Wannan shi zai baka haƙiƙanin samun ma'anan itikafi. Amma duk lokacin da mutum ya shiga itikafi ya maida majalisar fira da yawan buga waya, a bugo mai nan ya bugo a ya fira. Ba a buga waya a cikin itikafi sai don lalura. Amma in buga waya mu yi fira, in buga waya mu yi taɗi, in buga waya mu yi kaza, wannan duk bai cikin tsayar da itikafi kuma yana iya ɓata itikafi. So mutum idan ya shiga masallaci baya fita sai buƙatuwa. Don haka masallaci da harabar shi, idan muka ɗauki shi ne masallaci, duk abin da ya fita daga masallaci ya shiga cikin wani gini inda ake fakin motoci ko inda ake zuwa toilet, bai cikin masallaci. Wannan fita nan wurin yana ɓata mutum itikafi. Don haka kai tsakaninka masallaci sai harabar masallaci wadda take rumfar masallaci wadda take haɗe da ɗamfare da masallaci, iya nan ne za ka iya zama. Wasu malamai suna ganin ma cikin ƙwaryar masallaci ne kawai wajen itikafi. So idan ka fito nan daidai nan shikenan, abun da ya kai ka dole na zuwa toilet ko wani abu ya kai ka ya dawo da kai. Amma tsayawa a yi fira a waje, tsayawa karatun jarida, ɗauko labaran BBC ko America a saurara, ko tattaunawa maganar wata siyasa, ko yau mun ji ana abu gari kaza mu zo mu tattauna, wannan duk ya saba ma'anar itikafin da aka shiga gare ta. Mu ji tsoron Allah, idan mutum ba zai iya kiyaye dokokin itikafi ba, to ya kamata ya zauna gida ya yi rayuwar shi sai ibada gwagwadon abin da zai iya yi. Amma kada mutum ya shiga itikafi sannan kuma ya shagaltu da wasu abubuwa wanda zai ɓata wa masu itikafi itikafi. Da yawa idan ka je wajajen itikafi zaka ji suna kuka da wani saboda yawan surutun shi, saboda rediyon da yake kunna musu, saboda kaza, saboda yawan wayan shi. Wannan bai dace ba. Maimakon mutum ya samu lada sai ya samu zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Don haka ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyalan shi sun ziyarce shi a wajen itikafi domin ziyararsu, su faɗa mai buƙatuwarsu da lalurarsu, ta fi sauƙi ga shi ya tashi ya je. Ba a ce mai itikafi ba zai tattauna wasu abubuwa ba, amma wanda suke lazimi. Tabbas ka baro gida kana buƙatar lokaci ka kira iyali ka jiya suke, idan akwai marar lafiya ka faɗi me za a mashi, idan akwai wani abu ka faɗi. Amma abin da bai shafi wannan ba, haka kasuwanci kana can amma shago a ba da kaza, a ba da kaza, a yi kaza, a ba da kaza, to ina magana itikafi a cikin wannan? Su don haka yan uwa ya kamata mu kiyaye ladubba na wannan ibada domin mu samu alkhairan da ke cikinta. Mun faɗa cewa babban abin da yasa ake son wannan ibada ko kuma ake tafiya wannan ibada shine domin neman riskar da dacewa da Lailatul Qadr, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana falalanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana falalanta, khairu min alf shahr. Sai mu sani mun sani kuma man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayo Lailatul Qadr ya dace da ita, imani yana mai imani da neman lada, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mashi abin da ya gabata. Don haka neman gafara Allah da neman lada mai ɗimbin yawa irin wannan tana buƙatar shiri da wato kakkaɓe duk wasu abubuwa wanda zaka ji ka lalle ka shiga cikin takura, ka nuna cewa kana cikin wani abu mai muhimmanci shi kake yi. To abin da ake buƙata kenan a wannan ibada, ba ka rayuwarka tana nan yadda take ba kuma kana ganin zaka samu wannan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya yi mana jagora, ya kasance wato shine mai shiryar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sha ruwa lafiya.